الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda shine ya dace da 17 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Da ikon Allah Ta'ala muna cikin tafsirin Suratu Shu'ara, wanda yau da taimakon Allah madaukin sarki za mu tashi ne akan aya ta 192 daidai, magana akan Alkur'ani da asalin sauka Alkur'ani. Allah ya ce: "Wa innahu latanzilu rabbil alamin." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Allah yana ba da labari a cikin wannan ayoyi da Allah ya karanta mana dangane da Alkur'ani mai girma wanda ya saukar da shi akan bawansa kuma manzansa Muhammadu bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Wa innahu", lalle shi wannan Alkur'ani, "latanzilu rabbil alamin", ay Alquran alladhi taqaddama dhikruhu fi awwal sura, da Allah ya ce: "Wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun", a farkon sura. To wannan Qur'ani fa latanzilu rabbil alamin, abin saukarwan Ubangiji ne na talikai, ma'ana Allah ne ya saukar da shi. Anzalahu Allahu alayka wa awhahu ilayka, Allah ne ya saukar da shi gare ka, yayi wahayi zuwa gare ka kuma ta hanyar mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin. Mala'ika Jibril shine ar-ruhul amin, kamar yadda malamai suka fassara. Ba ɗaya ba daga cikin salaf, daga cikin magabata sun fassara ar-ruhul amin cewa ana nufin mala'ika Jibrilu ne, don ku shine mala'ikan da yake ɗauko wahayi ga dukkan annabawa da suka yi rayuwa a duniya tun farkon duniya har ƙarshen ta, tun farkon annabawa har ƙarshen su, tun farkon wahayi har ƙarshen wahayi. Mala'ika Jibrilu shine tsohon mala'ikan da yake ɗauko wahayi, ya yi karaskiya da gwagwarmaya da annabawa da dama. Da haka wannan Ƙur'ani namu gaba ɗaya mala'ika Jibrilu ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala qalbika, akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Ay nazala bihi malakun karimun aminun zu makanatin inda Allah, mala'ika mai girma, mai matsayi, mai aminci a wajen Allah, kuma wanda yake abun yi wa da'a, muta'un fil mala'il a'la, wanda hatta a sama ana masa da'a, ana bin sa, dan Allah ya bashi matsayi, ya bashi girma, shine mala'ika Jibrilu. Shi ya saukar da shi Alqur'ani gare ka ya Muhammad, saliman min ad-danasi wa ziyadati wan naqsi, Qur'anin da yake ya kuɓuta daga dukkan wata dauda da dukkan wata tawaya da dukkan wani ƙari wanda ba Allah ya yarda da shi ba, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Litunzira bihi ba'sa Allah wa niqmatahu ala man khalafahu wa kadzaba, dan kai gargaɗi ka ce duk wanda ya saba wannan Alqur'ani, yayi jayayya da shi, akwai azabar Allah da za ta kasance a gare shi. Kuma kai bishara ga muminai waɗanda suke masu bin shi Alƙur'anin, bilisanin arabiyyin mubin. An saukar da wannan Alƙur'ani ne da harshe na Larabci mabayyani.
Ay hadha alquran alladhi anzalnahu ilayka anzalnahu bil lisan al arabi al fasih. Mun saukar da shi ne da harshe na Larabci, wato fasihin harshe, alkamilu shamilu, kammalalle cikakken harshe wanda yake mai bayani dalla-dalla, babu wani yare da ya fi shi fasaha, ba wani yare da ya fi shi bayani dalla-dalla. Kuma an saukar da shi ne don ya zama muqiman lil hujja, wato mai tsayar da hujja, kuma dalilan ne ilal mahajja. Alqur'ani ya zama dalili ne da mutum zai riƙe shi zuwa kai shi hanya ta ƙwarai. Da haka Alqur'ani ba tatsuniya ba ne, Alqur'ani ba hirar wani ba ne, Alqur'ani ba kaza kaza ɗin wani ba ne, kamar yadda wasu suke ɓata Alqur'ani, suke ɓata karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa shi wani Alqur'ani wai ƙirƙirarsa ne, shi ya ƙirƙiro shi, shi ya kawo shi, zama zama yake yi kawai, wasu ne suke gaya masa ya zo ya gaya wa mutane, wanda wannan ba haka ba ne ba. Sai Allah ya ci gaba da bayani akan wannan Alkur'ani, ya ce me?
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Wa innahu lafi zuburil awwalin. Ai shi wannan Alqur'ani akwai ambatansa tun a cikin littattafan mutanen farko. Kalmar zubur tana nufin kutub, zubur kutub. Lafi zuburil awwalin ai lafi kutubil awwalin. Ba sabon littafi ba ne, ba sabon ba, ba wai wani abu ne wanda yake bako da wani zai ce an zo da wani abu ba a san shi ba. Ai daman tun kafin Alkur'ani ya zo, ai littattafan da suka gabata ai sun yi bayanin Alkur'ani. Allah yana ba da labari cewa ambaton wannan Alkur'ani, bayani akan wannan Alkur'ani, la mawjudun fi kutubil awwalina. Wallahi tun littattafan mutanen farko kafin a zo da Qur'anin ma an yi bayaninsa. Kaga abin da tun kafin ya zo an yi bayanin gashi yanda yake zai zo, to ai babu wani shakka kuma dan ya zo ko. Magana ma a ce tatsuniya ne, magana ma a ce hirar wani ne, magana a ce kaza kaza ne ma duk bata taso ba, tunda wa innahu lafi zuburil awwalin, wadda annabawan da suka gabata sun yi bayanin Alqur'ani tun ba su san annabin ba, ba su ga annabin ba, amma sun yi bishara wa mutanensu cewa a ƙarshen zamani fa akwai wani annabi da zai zo sunansa Muhammadu, yana ɗauke da wani littafi mai suna Alƙur'ani. Kamar yadda Allah ya yi alkawari da dukkan annabawa ga baki ɗaya daga farkonsu har na ƙarshensu cewa lallai ku yadda akwai Ƙur'ani kuma akwai wani littafi da zai zo daga baya. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya. Kaji, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku mai gaskata abin da yake gaba gare ni min at-taurati, na at-taura, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di. Ka gani, kuma ina yi muku bishara a cikin addini na. Annabi Isa yana cewa ni mai bishara ne bi rasulin, da wani manzo, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu, wanda zai zo daga bayana sunansa Ahmadu. Kaga ashe kafin annabi ya zo amma ba da labarin zai zo, kuma zai taho tare da littafinsa Alkur'ani. Yanzu ya kamata Kirista su ta Alkur'ani? Yanzu wani ɗan Kirista halattacce ya kamata ya yi faɗa da Alkur'ani? Ba ga Annabi Isan ba yana cewa wa mubashirin bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ni mai bushara ne da wani annabi da zai zo, manzo da zai zo a bayana, sunansa Ahmadu, sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kaga wannan ya nuna lalle addinin Allah, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, daman tanwihinsa, bayaninsa, tuntunin annabawa sun yi bayanin Ainihin wato zai zo. So sannan kuma ya ce lafi zuburil awwalin. Az-zubur jam'i ne na zubra, kamar yadda na yi bayani, zubratu jam'insa zubur, kamar yadda ake cewa zabur, zabur ko zabura kitabu Dawuda kenan. Ai ana nufin wa ataina Dawuda zabura, wa ataina Dawuda kitaba. Zabura littafin Annabi Dawuda, haka fassara yake kenan. Zabura littafi, zubur littattafai. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, haka Qur'ani ya ce. Da abin da suka aikata ko suke aikatawa yana nan cikin fi zubur, ay maktubun fil kutub. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu shay'in fa'aluhu maktubun fil kutub, ay fi suhufil mala'ika. Wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, kaga sai ce fi zaburi ay fil kitabi. Daka wa innahu lafi zuburil awwalin, ambatan Alqur'ani ya zo a cikin littattafan mutanen farko. Sai Allah ya sake gaya musu yanzu, awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Yanzu bai ishe su ba shaida ta gaskiya akan wannan Alqur'ani cewa hatta malaman Bani Isra'ila sun samu ambatan littafin nan na Alqur'ani a cikin littattafansu wanda suke koya wa mutanensu. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Yanzu ku bai ishe ku aya da za ku gaskata, ku girmama, ku saddaka, ku mutunta Alkur'ani ba, wanda hatta malaman Banu Isra'ila da suke koya wa mutanensu littattafansu sun samu bayanin Alkur'ani a cikin ainihin wato waɗannan littattafai nasu. Adilai daga cikinsu wallahi sun sani, wanda suka tabbatar da samuwar sifofin manzon Allah sallallahu alaihi sallama da kuma al'ummarsa da kuma aiko shi da za a yi, duk yana nan a cikin littattafansu, kamar irin su Abdullahi ibn Salam da Salmanul Farisi. Ai wannan su ne ulama'u Banu Isra'ila ɗin waɗanda suka yi imani da daga cikinsu, waɗanda suka riski a wannan lokaci da wanda suka yi kama da su. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, waɗanda suke ainihin wato bin manzo annabiyul ummi. In an ce annabiyul ummi shine wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba, ba kirkirar sai ba kenan, ba zuwa ya karanto a wani guri ya ce gashi ba. Sannan kuma bai ma iya rubutu ba, balantana a ce gida ya shiga a ɗakin matarsa ya rubuto shi ya kawo. Shine annabiyu al-ummi. Sannan sai Allah ya ba da labari dangane da tsananin kafircin Qurayshawa da girman kansu dangane da wannan Alƙur'ani, cewa wai dan me Allah zai saukar da wannan Alƙur'ani ga wani mutum irin wannan? Me yasa? Wato ana inkarin dan me yasa shi annaba ya kai a saukar mai da Alƙur'ani, to su ba za su yi imani da shi ba. Faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Da za mu saukar da wannan Alƙur'ani ga wani ba'ajami su karanta, wallahi ba za su yi imani da shi ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi yarujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Allah yana ta bayanin duk yanda za a yi da mutanen nan, wallahi ba za su imani da Alƙur'anin nan ba sam. Yace walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Ko mala'iku aka saukan musu, muka fitar musu da komai suka gan shi kiro da muzu, ganin annabin tsohuwa, wallahi ba za su yi imani ba sai dai in Allah ya ga dama. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Ai waɗanda kalmomin Ubangijinka suka tabbata gansu, wallahi ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu aya, da kowace mu'jiza za ta zo musu, Wannan Qur'anin dai ba za su yi imani da shi ba. Inadi za su yi ta da girman kai. Hatta yarawul azab alim. Idan kaga sun yi imani, to sun ga azaba ne mai raɗaɗi. To Allah ya kiyaye mu. Waɗannan ayoyi da aran ma karanta mana yana mana bayani ne dangane da girman Alƙur'ani, cewa saukakke ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ba ƙirƙirar manzon Allah ba ne ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce me kuma a gaba?
لا يؤمنون به كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون.
Allah ya ci gaba da ba da bayani cewa wannan ƙaryata Alƙur'anin wani abu ne sananne. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimina, kamar haka ne muka sanya shi. Kalmar salaknahu tana nufin adkhalnahu, muka shigar da shi, wato ƙaryata Alƙur'ani, ƙin Alƙur'ani, gaba da Alƙur'ani, fushi da Alƙur'ani, musu Alƙur'ani. Salaknahu, muka shigar da shi, adkhalnahu fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan wato mabarnata. Al-kufr bil Qur'an wal juhud bil Qur'an wal inad bil Qur'an. Salaknahu ay adkhalnahu fi qulubil mujrimina. Wadannan mutane la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, ba za su yi imani da gaskiya ba, ba za su taɓa yadda da Qur'ani ba. Shi yasa bayan da za ka kawo Qur'ani ga arne wai yadda da shi, kullum ba su da aiki a duniya sai zagin Qur'ani. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Duk wani mabarnaci in ya samu dama, daman sai ya soki Alqur'ani. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, sai dai su bata Alqur'ani, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wani ma'aikacin gidan rediyo, babban ma'aikaci, yake ce min wata rana, ya ce, "Malam, ana fada da addini." Na ce, "Me ya faru, yalla bai?" Ya ce, "Ai wallahi a gidan rediyon mu kullum idan muka tashi da asuba da Ƙur'ani muke buɗewa. Kaga ba fassara shi ake ba, Ƙur'ani za a sa shi wajen minti 30." Ya ce, "Wallahi malam, sai ga wasu dunkulallun miliyoyin kuɗi an dunkulo an kawo min, an ce, 'Manaja, mun zo gaishe ka ne, ya aka yi ƙoƙari, wannan Ƙur'anin da kake sa shi da safe kana buɗewa gidan rediyo da shi, muna so ka cire shi, ka cire shi. Ai wannan ƙasar ba ta Ƙur'ani ba ne, ai ba musulmi ne kaɗai suke da haƙƙi ba, don haka ka cire." Sai ce, "To in na cire mai zan sa?" Sai suka ce, "Muna da wake-waken da za mu baka ka saka." Sai ce, "To shi kuma garin na mawaƙan ne?" Suka ce, "Gafa kuɗi nawa ne filin gabaki ɗayansa na shekara?" Ya ce kaza ne. Suka ce, "To mun ninka, mun ninka, mun ninka, mu kawai burinmu ka cire wannan Ƙur'ani." Ya ce, "Wallahi wannan abin malam ya bani mamaki." Sai na ce da shi, kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi. Ai duk wani mabarnaci daman an sa masa kin Qur'ani, ƙaryata Alƙur'ani, ba za su yi imani da shi ba, kuma faɗa za su yi ta yi da shi. Yanzu wani in ya tashi ya wayi gari ya ji Ƙur'anin, sai ya murɗe rediyon yana baƙin ciki, me yasa za a saka Alƙur'ani? Allah ya ƙara mana son Alƙur'ani. Allah ya ce ba za su yi imani da shi ba hatta ya rawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, ta yanda azzalumai uzurin da za su bayar a wannan rana bai zai musu amfani ba. Walahumul la'natu walahum su'ud dar. Allah ya ce tsinuwa ta tabbata gare su azzalumai makiya Alqur'ani, mummunan makoma ya tabbata gare su. Fayatiyahum baghta, azabar Allah za ta zo musu ba aune, wahum la yash'uruna, bas sani ba. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, sai ka ji suna cewa shin da Allah ko za a dan jinkirta mana? Shine hal nahnu munzarun, a ba mu dama mu dan sarara, ainihin wato mu dan yi rayuwa, za mu canja abin da muka taho muka gamu da fushin Allah a kai.
Ina Allah ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu. In fa ta zo ba za a juya ba, in ta zo fa Allah baya kwana. Malakum min zawal wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal wa qad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal. Makiran mutane marasa son gaskiya, makiya Allah, masu bata, masu kan bata, masu fada da ayoyin Allah. Don haka kullum suke fada da Alkur'ani, su kashe muku ma'anawiya ta karanta Alkur'ani da haddace Alkur'ani. Kaga an gina makaranta iya ganinka, amma wallahi ba a koyar da Qur'ani, kuma ba mamaki makarantar ta musulmi ne. Kaga mutum ya gina makaranta ana karɓan school fees 100,000 kaza, amma wallahi wallahi babu minti 10 da aka ware hissa Alkur'ani. Saboda me? Ba za su karantar da Alkur'ani ba, don kada a duniya a ce sun karantar da Alkur'ani. Musulmi dan musulma, tattaba kunnen musulmi, jikan musulmi, amma wallahi za ga yana faɗa da Alkur'ani, baya son sa, bai yadda da shi ba. Allah ya sawa'i, Allah ya ganar da mu, Allah ya ƙara mana son Alkur'ani da imani da shi. Malamai suka ce duk wani fajiri, duk wani fasiki, duk wani kafiri, duk wani maƙiyin Allah a yau dai a duniya zai ta faɗa da Alkur'ani, amma in ya ga azaba sai ya zo ya rinka yin nadama. Ga Fir'auna nan da ya tafafata da Annabi Musa, ba abin da bai faɗa ba, shi kam cewa yake ma shi Allah ne. Ya ta faɗa da Kalimullahi Annabi Musa. Allah ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik. Ya Allah gashi ka bawa, Annabi Musa yake faɗa, ka bawa Fir'auna, ka bawa mutanen Fir'auna kwalliyar duniya, ka ba su arziki, ka ba su kuɗi a wannan rayuwa. Ya Ubangiji ga sunan suna batar da mutanenka. Yaƙin da Fir'auna ya da Annabi Musa, malam, abin bai yi ba, kamar yadda mun karanta da ku a cikin wannan sura mai albarka. Suka yi addu'a, ya roƙi addu'a, ya roƙi Allah da shi da Annabi Harun. Allah ce qala qad ujibat da'awatukum fastaqima, mun karɓi addu'ar ku, ku tsaya, ku kafu, ku jira. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya taimake shi akan gaskiya. Hadda Allah ya zo ya halakarta shi Fir'auna, mun karanta da ku a baya, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Kaga nan bai yi imani ba, sai la yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim kenan. Ba sa imani sai sun ga wahala, sai sun ci kwakwa, sai sun ga bala'i, sai sun ga tashin hankali. Da Fir'auna yayi mulki, yayi sarauta, yayi fada da Allah, yayi fada da addini, ya yaƙi Annabi Musa da ƙarfin mulkinsa. Ya ce la'in ittakhadhta ilahan ghairi la'aj'alannaka min almasjunin. Annabi Musa ce da shi qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Annabi Musa ya talallaba shi saboda yana da mulki a hannu. Daman mai mulki haka yake, in mutum yana kan mulki, yana ganiyar mulki, ji yake kowa ba kowa ba ne, shine kowa, amma Allah kuma shi yafi kowa. Zai yi fada da kai, zai yaƙe ka, amma mara gaskiya yayin da ya ga azabar Allah, to kuma lokacin zai yi nadama. Yanzu gashi nan Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu, da ruwa ya igiyar ruwa ta nitsar da shi, ya fara ɗirkar ruwa, ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yau ga Fir'auna yana cewa ni ma musulmi ne yau ya Allah, amma la yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim, sai da suka ga azaba mai radadi. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Sai da suka ga ba'asin Ubangiji, suka ga azabar Allah, sai suka ce sun yi imani. To haka abin yake, ɗabi'ar su ne, in annabi yana musu wa'azi ba sa imani da shi, sai sun ga azaba, sai sun sha kashi.
Allah ka raba mu da nadama, Allah ka raba mu da na sani. Fa yaqulu hal nahnu munzarun afa bi azabina yasta'jilun. Wannan inkarun ne alaihim wa tahdidun lahum, musantawa ake gare su da jan kunne gare su kafirai, saboda suna cewa wa manzon Allah, suna gaya masa magana ta ƙaryatawa, magana ta nesanta abinda yake gaya musu wai ba daidai bane. Hatta azabar fa cewa suke yi, i'tina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah da kake faɗa mana, ka kawo mana. Kamar yadda Allah ya ce wa sa'jilu naka bil azab, gaggauto maka suke da azaba, wai cewa suke wai in azabar in gaskiya ne a sauka mana da ita mu gani. Haka suke faɗa kafirai. Afara'aita in matta'nahum sinin. Na'am.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Allah ya ce manzo Allah afara'aita in matta'anahum sinin, yanzu baka ga waɗannan kafirai idan muka jiyar da su daɗi muka raya su iya tsawon wasu shekaru, ba dai ƙaryatawa za su yi ta yi ba, su yi ta ƙaryatawa, su yi ta ƙaryatawa. Matta'anahum sinin, mu rayar da su zuwa wasu 'yan shekaru, ƙarshen dai tika tika tik, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan kuma abin da aka yi musu alkawari na wa'adi wa'adi to kuma zai zo. Ma'ana ƙarshen dai duniya dai mutuwa, ƙarshen rayuwa dai kabari. Ɗan adam duk tsiya wata ran sai an kai shi an binne shi a ƙasa wallahi. La ilaha illallah. Wa kullu ibn insa unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba'a mahmulu. Haka wani mawaƙi ya ce ɗan adam duk zaman lafiya, duk rashin ciwo, duk rashin jinya, duk rashin larura, lafiya ƙalau yake daram daƙam. Wallahi duk daɗe wanda zai yi a duniya wata rana sai an gan shi akan makara ana ɗauke da shi. Ba wanda ba za a ɗauka a makara ba, ko dai amil ko mahmul. Yau kana ɗauka kana kaiwa ko kana tarakawa, wallahi gobe kai za a ɗauka a raka. Ka shirya baka shirya ba, ka yadda baka yadda ba, da ciwo da ciwo ba ciwo, da zaman lafiya ba zaman lafiya, yaƙi ba yaƙi, sai ka gamu da wannan. Da haka ka ci mai kyau kar ka ci mai kyau, ka so ka daɗe kar ka so ka daɗe, ka girma kar ka girma, ka yi kar ka yi, duk abin da kake ganin za ka yi, ka tabbatar kai ɗan makara ne. Waccar makabartar da baka zuwa, ko yawo baka zuwa, ko gewaye baka zuwa, dan uwanka ya mutu baka zuwa kai ziyara kai mai addu'a, wata ran za a je a kai ka. Yanda gurin ne yake da duhu ba haske, yanda wurin ne yake da matsi cike da damuwa, yanda aka ƙaurace masa, ko awaki ba sa zuwa kiwo wajen. Ban sani ba ko sun ma mutuwa suke tsoro, Allahu alamu. To wallahi wata ran sai an ɗauki mutum an kai shi an binne shi. Ai wallahi malam, duk abin da mutum Allah ya masa ma, idan ya tuno da mutuwa ma sai da duniya ma wai me a cikinta ne. Ba zaman lafiya, mutum kawai ya nemi sulhu da Allah kawai. Kawai kai ta aiki kawai, kawai kana cikin shiri kawai. In duniya za a nema a ta neman ta, amma ana tuna Allah. Amma mutum yana neman duniya ya manta Allah, ai asara. Afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Allah ce ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Yace abinda aka jiyar da su daɗi na jinkirta musu ɗin nan, ku kula da ayar, in matta'anahum sinin, sai kuma yace ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ma'ana wannan jinkiri da jiyar da su daɗi da raya su da aka yi na wasu 'yan shekaru, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, wannan jinkiri, wannan jinkirta musu, wannan shekaru da aka ƙara musu bai zai wadatar da su da komai ba. Ai abin da ake nufi, Law akharnahum wa anzarnahum wa amlayna lahum burhatan min ad-dari. Allah ya ce da mun jinkirta musu, da mun saurara musu, da mun ba su wani ɗan lokaci na zamani, wa hinan min zamani wa in tala, komin tsawonsa. Thumma ja'ahum amrullah, sai kuma al'amarin Allah ya zo musu wanda ba makawa, wallahi sai sun mutu. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ranar da kiyama za ta zo musu mutuwa, wallahi idan mutum idan ya tarar da wannan lokaci sai ya ce, wai ai ga baki ɗaya ma shi ya ma rayu a duniya kuwa, safiya yayi ne ko yammaci yayi? Wallahi duk shekarun nan da muke malam, idan mutuwa ta zo mana, mutum ya kwanta a kabari ko aka tashe shi, gani zai wai kamar ma bai komai ba. Ka shekara ta shekara 80, amma wallahi gani za ka yi ba ka fi awa ɗaya ba, ka manta komai. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wa ma huwa bimuzahzihihi min al'adabi an yu'ammaru wallahu basirun bima ya'malun. Da mutum zai ɗaya daga cikin kafirai yana burin a bashi yayi shekaru 1000, ka ji malam, shekara 1000 fa, law yu'ammaru alf sana. Amma ina, Allah ya ce komin nisan jifa ƙasa zai faɗi, ko Bahaushe ya faɗa. Allah ya ce to wannan jinkirta mai da za a yi ba zai kuɓutar da shi daga azaba ba, ko da ya daɗe a duniya. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce yu'ta bil kafiri fayughmasu fin nari ghamsa. Za a zo da kafiri a dulmuya shi a cikin wuta, yar dulmuyawa, sannan sai a ce da wannan kafiri, kafiri ne ya shekara 100, kafiri ne ya shekara 1000, kafiri ne ya shekara kaza, ya yi duk abin da zai yi. Sai a ɗauko shi sai a tsunduma shi a wuta, ɗan tsundumawa kaɗan. Ya ji daɗi a duniya, ya more a duniya, amma wallahi ana tsunduma shi tsunduma ɗaya aka ɗan tsamo shi, kamar yadda wannan mata mai soya wainar kwai da doya da kwai take yi. Ka san ba ta barin doyar ta daɗe a ciki don kar ta shanye mata kwai. Shine yughmasu ghamsa, a ɗan tsoma shi a tsamo shi, a tsoma a tsamo, yughmasu ghamsa. Sai a jawo shi a fito da shi, sai a ce kai, hal ra'aita khairan qattu, ka taba ganin alheri, ka taba jin daɗi ko a duniya kwata kwata? Hal ra'aita na'iman qattu, ka taba jin wata ni'ima? Sai ce la wallahi ya Allah ya rabbi, wallahi ya Ubangiji, tunda nake ban taba ganin alheri ba, ni ban taba rayuwa mai daɗi ba. Wannan kuna ɗaya, yughmasu ghamsa, ta mantar da shi duk jin daɗin da ya a duniya. Manzo Allah ya ce za a zo da wanda ya fi kowa talauci da masifa a cikin duniya, da wato zaman rashi, zaman buƙata, ba abinci, ba abin sha, ba sutura, babu, babu, babu. Shi ma sai a sa shi a cikin aljanna. Fa yudau fil jannati sabgha. Shi a can aka ce yughmasu ghamsa, wannan kuma yudau fil jannati sabgha, ma'ana sai a dan sa shi, a dan rina shi kaɗan, a dan canja masa yanayi a gidan aljanna, dan tsundamawa ɗaya sai a zaro shi. Allah ce ku fito da shi. Sai a ce kai, ka taɓa ganin wahala? Ka taɓa ganin wahala a duniya kuwa? Daman fa wahalalle ne, rayuwarsa a cikin wahala ne. Sai ce la wallahi ya rabbi, ya Ubangiji, wallahi tunda nake ban taɓa ni a ai ni ban taɓa shan wahala ba. Ai wannan saƙon ɗaya da aka sace a aljanna, malam, ta mantar da shi duk wata wahala. Malam, shi yasa malamai suke albishir wa yan aljanna cewa ku tsaya ku yi aiki a duniya, wannan wahalar taku ta duniya wallahi tana karewa. Yanzu ni da nake zaune a gaban kuna gani na, in na gaya muku irin wahalar da na sha a rayuwa, wallahi za ku tausaya mu, amma na manta da ita. Na yi zama da yunwa wallahi, na yi zama da wallahi abincin da zan samu na rana sai na yi da gaske. Na zauna ba da taro, misali ne nake gaya maka, amma na yi haƙuri. Amma wataƙila wannan lokacin ya riga ya wuce. To haka ɗan aljanna yake, idan ya wahala a duniya aka sa shi a gidan aljanna, wallahi mantawa zai, sai ce kamar bai taɓa yi ba. Wannan yana nuna mana akwai babban aiki a gabanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari Dangane da ainihin wato adalcinsa akan halittansa. Kuma ya ce ya halakar da wasu al'ummomi daga baya, sun ba da hanzari, sun ba da uzuri. Allah ya turo musu da manzanni, amma sun ƙaryata manzannin. Allah ya kafa musu hujjoji, ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Ba wata alƙarya da muka halakar face tana da ainihin mai mata gargaɗi. Duk al'ummar da kuka ji Allah ya halakar da ita, wallahi sai da ya turo mata annabi, ta ƙaryata annabin. Zikra, yayi gargaɗi, wannan tunatarwa ne muke yi, inji Allah. Wa ma kunna zalimin, mu ba mu kasance masu zaluntar ku ba. Kamar yadda Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Mu ba mu azabtar da mutane, ba mu jefa mutane cikin uquba sai mun turo musu da manzanni sun kafa musu hujja. Yanzu annabi ya zo ya ƙarishi wa'azinsa, ya yi duk abin da zai yi. Bayan ya gama, Allah ya kawo malamai suka gaje shi, ana ta wa'azi, amma wasu sun yi taurin kai, ba sa majin wa'azin. Sai mutum ya je kiyama daga baya zai ba da hanzari, kuma alhali hanzarinsa bai zai amfani ba. Bayan nan mai Allah ya ce arama?
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Waɗannan ayoyi kuma Allah yana mai da martani ne dangane da abin da kafirai suke cewa wai wannan alƙur'anin wai tatsuniya ne, wai wannan alƙur'anin aljanu ne kawai suke gaya annabi yake zuwa yake gaya mutane, kuma wannan alƙur'anin ƙarya ne, wal iyazu billah. Da haka Allah yake ba da labari akan wannan littafi, yake wanke shi. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, wannan fa ba shaidanu suka saukar da shi ba, kuma babu ƙarya gaba gare shi, babu ƙarya bayan shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ne saukar da shi, an gaya muku ɗazu, nazala bi ruhul amin al-mu'ayyad min Allah, mala'ika ruhul amin shi ya saukar da shi. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, abin da mala'ika ya saukar da bambanci da abin da shaitan ya saukar. Da haka wannan qur'ani nazala bihi ruhul amin, mala'ika Jibril ya saukar da shi, amma wa ma tanazzalat bihi shayatin, ba shaidanu ne suka saukar da shi ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu cewa abubuwa guda uku. Na farko dai, bai kamata wai shaidan a ce shi ya saukar da qur'ani ba, bai isa ba, kuma qur'ani ya fi ƙarfin shaidan. Shi shaidan da yake tallata barna da fasadi, alqur'ani kuma da yake faɗa da barna da fasadi. Shi shaidan da yake idlalul ibadi, yake batar da bayi, alqur'ani kuma da yake shiryar da bayi. Shaidan da yake umarni da mummuna, alqur'ani kuma da yake hani akan mummuna. Alqur'ani haske ne, alqur'ani shirya ne, shaidan ko duhu yake zuwa da shi da batarwa. Da haka akwai bambanci ƙwarai tsakanin abin da shaidan ya saukar da abin da mala'ika ya saukar. Wa ma yanbaghi lahum, bai kamace su ba, wa ma yastati'una, ba su isa ba. Ai da ma za su iya, da ma ana ganin za su saukar din, to ba su isa kuma saukar da shi ba. Ai alqur'ani ya wuce wannan. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da za mu saukar da wannan alqur'ani da kuke gani ba akan mutum ba, akan dutse. Dutse wallahi in Allah ya saukar da Qur'ani sai ya radaddage ya fashe saboda jin tsoron Allah. Da haka wannan ba kayan shedan ba ne. Sai da Allah ya shirya annabin da zai sauka wa alqur'ani, zuciyarsa da za ta iya ɗaukar nauyin alqur'ani. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sahabi yake cewa ana nan wata rana an saukar da manzon Allah wahayi, cinyarsa tana jikin cinyata. Da aka fara yi masa wahayi, ya ce sai da na ji kamar wata guduma ake buga min, kamar wani dutse ne mai bala'in nauyin da ban taba ji ba, cinyarsa ta danne cinyata, na kasa janyewa. Ban samu sauƙi ba sai da annabi ya gama yin gumi wa surriya anhu, aka yaye masa wannan wahayi, sannan sai na ji nauyin ya ɗauke. Daga nan na gane cewa lalle inna sanulqi alayka qawlan saqila, haka ne Allah ya ce mun saukar maka da zance mai nauyi. Alqur'ani yana da nauyi, don haka ya fi ƙarfin shaidan ya ɗauke shi.
In dutse aka saukar da shi, wallahi sai ya fashe. Kuma lallai darajar Ƙur'ani, matsayinsa, shaidan ma ba zai iya jinsa ba sam, ba sa iya istima'il Qur'an. Ai shaidan da baya iya jin Qur'ani, shaidan da yake hana aji alqur'ani, kuma shine zai sauko da Qur'ani. Li'annahum bima'zalin an sam, innahum an sam'i lama'zulun. Kuma abu na biyu, saman nan fa a cike take da mala'iku, suna gadinta, suna koran shaidanu. Ba wani shaidan da ya isa ya je har sama ya karɓo ayoyi daga wajen Allah. Mala'ika Jibril yake kawowa. Suka ce wa anna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ai mu mun yi ƙoƙarin mu je sama, sai muka tarar da ita harasan shadidan wa shuhuba. Allah ya sa 'yan gadi suna nan suna gadin sama. Wane ga wasu taurari masu barin wuta, ba wani shaidanin da ya isa ya je, su da kansu suka faɗa. To ya wani zai zo ya ce wai wannan Qur'anin wai shaidan ne ya saukar da shi? Babu wata hanya da wani zai iya zuwa mutumin banza ya ɗauki Qur'ani. Kuma haddace Qur'ani, riƙe Alqur'ani, ai ba kayan banza ba ne, ba kayan shaidanu ba ne. Duk wanda shaidan ya yi fitsari a kwakwalwarsa ai baya iya riƙe Qur'ani. Shaidan ai babu shi babu Qur'ani kwata-kwata. Innahum anis sam'i lama'zuluna. Kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani, sun ce suna fakewa su jira yaya za mu yi mu samu fuski wannan Alqur'ani mu ɗauka. Ina taurari na ɓarin wuta suke kawar da su. Da haka Allah ya ba da kariya don su san cewa wannan littafi ba littafi ne na wasa ba. Kuma duk wanda zai sa wata shakka akan saukar Ƙur'ani, to ya cire wannan shakka. Kaya ne na Allah, mala'ika Jibrilu shi ne yake saukar da shi. Allah ya ganar da mu. Sai ya ce mai malam?
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. إنه هو السميع العليم.
Waɗannan jerin ayoyi kuma Allah yana magana ne akan kada a yi shirka, kada a haɗa Allah da kowa wajen bauta, don shirka da Allah yana hana mutum ya shiga gidan aljanna, kuma ba shine annaba suka zo da shi ba. Yake cewa manzon Allah, fala tad'u ma Allah ilahan akhar fatakuna min almu'azzabin. Wannan khitabun ne lin nabi wal murad bihi ummata. Kada ka kira wani tare da Allah sai kuma ka kasance cikin wanda za a yi wa azaba. Ka gaya wa al'ummarka lalle kada su shirka, kada a kira wani Allah, kada a nemi taimakon wani Allah akan abin da ba wanda zai iya yi sai Allah. Babu shirka, ba kayanta. Jama'a, duk wanda yake bautar kabari, yake bautar itace, yake bautar gunki, yake bautar ra'ayi, yake bautar rana, yake bautar kaza, mushriki ne. Da haka lalle zai kasance cikin munal mu'azzabina. Alkawari ne Allah ya faɗa, duk wanda ya mutu sai in dai na shirka to sai Allah ya mai azaba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, kai gargaɗi wa danginka na kusa da kai. Wannan yana nuna muhimmancin mai wa'azi kada ya manta da iyalinsa, muhimmancin mai wa'azi kada ya manta da 'yan unguwarsa, muhimmancin mai wa'azi kada ya manta da danginsa.
Muhimmancin mai wa'azi, kada ya manta da 'ya'yansa da dukkan iyalansa. Annabi Allah ya umarce shi gargaɗi wa danginsa na kusa da shi, ai al'adnaini ilaihi, waɗanda suke kusa da shi, ya fara yi musu wa'azi. Kada ya tsallake bai yi wa gida ba ya je ya yi wa na waje. Kada mutum ya zama inuwar giginya, na nesa kashaki. Sannan kuma Allah ya umarce shi ya ce: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka sauƙaƙa janibinka, ka sauƙaƙa fuffukenka na jin ƙai da rahama ga waɗanda suka bi ka cikin muminai. Ma'ana, sauƙaƙa musu mu'amala, ka yi musu mu'amala mai daɗi. Shi yasa ake so malami mai da'awa, mai wa'azi, ya zama ana koyin kyakkyawan hali a gare shi. Dan Allah ya ce wa manzon Allah: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina." Sauƙaƙa fuka-fukanka na jin ƙai da rahama ga waɗanda suka bi ka cikin muminai, su samu farin ciki a wajenka. Idan suka shiga damuwa, ka yaye musu, ba ka ƙara musu damuwa ba. In suka shiga matsi, ka wuce gaba wajen fitar da su daga cikin matsin da suke ciki. In sun nemi shawararka, ka ba su shawara mai kyau. Wannan shine sifar da'iya, malami mai wa'azi na ƙwarai, wanda yake yana damuwa da damuwar almajiransa, yana damuwa da damuwar mabiyansa. Mutum ne mai kishin ya taimaki wani, mutum ne mai tausayi da rahama da jin ƙai, kuma mutum ne wanda yake baya hantara, baya tsangwama, baya cin mutunci, baya wulaƙantarwa. Dan waɗannan sifofi in suka tabbata ga mutum, to baya iya zama da mutane. Kuma wata rana za ka zo ka tarar da gindinsa ba kowa, saboda wannan mummunan hali nasa ya kori duk jama'ar da suke tare da shi. Yaro jariri yakan iya guji uwarsa idan ta zama mai hantararsa, ya koma hannun uwar wani. In tana ba shi nono, tana kulawa da shi, yakan iya yin kuka ya guji uwarsa don ya san marinsa za ta yi in ya zo, amma ya je wajen uwar wani. Don haka wannan aya tana nuna mana lallai wanda yake kusa da mutane ya kyautata musu. Wakhfid janahaka, ka zamanto baka da girman kai kenan, kana sauƙaƙa musu, musamman ga waɗanda suka bi ka cikin masu imani bayin Allah. Kuma Allah ya ce: "Fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun." Idan har suka saba maka akan wa'azinka, ka ce musu: "Ni na barranta ga abin da kuke aikatawa." Kowaye a cikinsu inda ya saba maka, to ka barranta gare shi. Fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Wannan gargaɗi ne da Allah yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya wa mutanensa. Shi yasa Allah ya ce: "Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun." Kai gargaɗi wa mutane. Litunzira ummal qura wa man haulaha. Alqur'ani an saukar maka ne dan kai gargaɗi ga mutanen da suke Makka da kewayenta gabaki ɗaya. Litunzira ummal qura wa man haulaha, liunzirakum bihi wa man balagh. Na zo da Qur'ani ne muku gargaɗi da shi da wanda duk ya isa gare shi. Wa man yakfur bihi min al'azabi fannaru maw'iduh. Duk wanda ya kafircewa Alqur'ani cikin kungiyoyi, to dan wuta ne. Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzo Allah ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wani mutum ɗaya da zai ji labari na, ya ji ɗuriya ta, ya ji hadisi na a cikin wannan al'umma, ko ba Yahudi ko ba Nasare, yahudiyun wala nasraniyun, summa la yu'minu bi, kuma ya zo bai yi imani da ni ba bayan na yi mai gargaɗi, illa dakhala nara, wallahi face sai ya shiga wuta. Hadisai masu tarin yawa da suke bayani akan irin wannan manufa. Fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. In Annabi ya barranta gare ka, to wuta zaka shiga. Wa tawakkal alal azizir rahim. Allah ya ce da manzon Allah, ka dogara ga Allah wanda yake mabuwayi a cikin al'amuranka gaba ɗaya. Ka dogara ga Allah fi umurika kulliha, fi jami'i umurika, fa innahu mu'ayyiduka wa hafizuka wa nasiruka. Ibn Kasir ya ce dan Allah shine mai ƙarfafa ka, mai taimakonka, kuma mai rabautar da kai. Wa mu'lin kalimataka, shine mai ɗauka kalmarka.
Alladhi yaraka hina taqum, shine Ubangiji da yake yana ganinka lokacin da kake tsayuwa kana sallah, ko kuma shine mai taimakonka, kamar yadda Allah ya ce: "Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wala takun ka sahibil huti." Allah ya ce, kamar yadda Ibn Abbas ya ruwaito fassara wannan aya, alladhi yaraka hina taqum, ana nufin hina taqumu ila salati. Allah nan fa shine yana kallon ka lokacin da ka tashi za ka yi sallah. Imamu Ikrima ya ce: yara qiyamahu wa ruku'ahu wa sujudahu. Allah shine yake ganin tsayuwar bawa lokacin da yake tsaye, yake ganin ruku'in bawa lokacin da ya ruku'i, haka lokacin da ya sujjada. Shine alladhi yaraka hina taqum. Wasu kuma suka ce shine dai Ubangijinka da yake ganin ka lokacin da kake tashi daga shimfiɗarka. Allah nan shine yana kallon ka lokacin da kake tashi da wurin da ka zauna daga majalisarka. Alladhi yaraka qa'iman wa jalisan wa ala halatika. Shine dai Allah yana ganin ka in a tsaye kake, yana ganin ka in a zaune kake, yana ganin ka duk wani hali, wani hali Allah yana ganin ka. Wa taqallubaka fi sajidina, da kuma ainihin wato jujjuyawarka a cikin masu sallah. Ana nufin asajidina wato masu yin sallah. Suka ce fi salati yaraka wahdaka, Allah ne da yake ganin ka kana sallah kai kai ɗaya. Wa yaraka fil jam'i, idan kuma ka shiga cikin sajidina masallata kana yi, Allah nan dai yana kallon ka. Innahu huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji kuma shine mai ilimi. Sami'un li aqwali ibadihi, mai jin maganganun bayinsa. Al'alimu bi harakatihim wa sakanatihim, masani da motsinsu da zamansu da motsinsu gaba ɗaya Allah shine masani. Kamar yadda ya ce a wata ayar: wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Sai Allah ya ce: hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin? Na'am.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Allah yana ba da labari, yana kuma mai da martani ga waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah cewa wayo annabi ba gaskiya zo da shi ba. Kuma shi ɗazu sun faɗa cewa ai shaidanu ne suke taimakonsa, ko shaidanu ne suke sauka a kan shi. Wasu annabawan ma aka ce su an tsafe su ne. Suka ce wai wannan ƙur'anin fa wai ƙirƙirarsa Muhammadu ya yi, daga gare shi kawai yake zuwa. Wai wani ne yake zuwa masa cikin aljanu ya ɓuya a bayan katanga yana gaya masa, wai sai ce wai Allah ne wai turo shi. Allah ya tsarkake janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan ƙarya, dangane da wannan ƙage, cewa wannan Alƙur'ani wahayinsa ne, kuma mala'ika karimi, amini, azimi shi ya sayi saukar da shi, baya ɓangaren shaidanu kamar yadda ɗazuma ya yi bayani. Da haka shi wannan Alƙur'ani duk abin da suka faɗa a kan shi don su ɓata shi ne. Shi yasa Allah ya dawo ya ce: hal unabbi'ukum, kuna so in ba ku labari, ala man tanazzalu shayatin, wai akan wa shaidan suke sauka? Ai shaidan yana sauka ne ba akan annabi ba, shaidan yana sauka ne ba akan mutumin arziki ba irin Muhammadu manzon Allah ba. Tanazzalu ala kulli affakin athim. Ai shaidan yana sauka ne akan dukkan kazub, maƙaryaci, fi kauli shine affak, ifkun mubinun, ƙarya mabayyaniya, ifkan ƙarya, affak, kazub maƙaryaci, athim fajiri, mai laifi, maƙaryaci, fajiri, mai laifi shine shaidan yake sauka wajensa. Irin bokaye, irin matsafa, irin mawaƙa, irin fasaka, fasikai, waɗannan su ne almajiran shaidan. Amma ba wai su sauka kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Yulquna sam'a wa aktsaruhum kadhibun. Yulquna sam'a, shaidanu suna satar as-sama', ma'ana zance da za su jiyo daga sama, labarin da Allah zai ba wa mala'iku na sama, sai su yi ƙoƙarin su sato wata kalma ta gaibu, ita ce sam'a, sai su ƙara kalma ɗaya za su jiyo, sai su ƙara ƙarya 99 ta zama 100, ko su ƙara 100 a kanta. Shine yulquna sam'a wa aktsaruhum kadhibuna. Waɗannan su ne almajiran shaidan, kuma mafi yawan su maƙaryata ne. Idan suka jiyo zance, zance ɗaya daga sama suka sato a cikin maganganu da yawa, to sai su gyara ta, su gyara ta irin gyara na ƙarya, su mai da ita 100 da wani abu, suna jefa wa mutane, suna jefa wa bokaye, suna gaskata su akan abin da suke faɗa wanda ba na daidai ba ne. Kamar yadda hadisi ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka tambaye ta, an ta ce an tambaye manzon Allah akan bokaye. Manzon Allah ce innahum laysu bi shay, wannan ba komai ba ne, kuka damu da wani boka, me boka? Suka ce ya Rasulullah, innahum yuhaddithuna bi shay'i, bokaye na wani lokacin suna ba da labari fa yakunu haqqan, wani lokacin kaga gaskiya ne abin da suka yi. Manzo Allah ce tilkal kalimatu min alhaqqi yakhtafuha aljinniyu. Wannan kalma ce ƙwaya ɗaya aljani yake zuwa ya ɗauko ta. Ina fassara muku yulquna sam'a kenan, su je su sato wata kalma, wata kalma guda ɗaya, sai ya jefa ta a cikin kunnen waliyinsa, masoyinsa, ta yi ƙara kamar yadda kaza take kyarkyara. Sai ya haɗa da wannan kalma guda ɗaya, ya haɗa ta da ƙarya guda 100. Ya ce ya Aisha, boka ba gaskiya ke faɗa ba, maƙaryaci ne. A wata riwayar Aisha ta ce manzo Allah ce innal mala'ikata tatahaddathu fil anani wal ananu wal alghamamu, mala'iku ne suke magana a cikin girgije gajimare akan wani abu da zai faru a bayan ƙasa. Sai shaidan ɗin nan, aljanun nan, sai su sato kalma ɗaya, sai su jefa ta a kunnen boka, shi kuma sai ta juyawa, yayi ta kaza, yayi ta kaza, yayi ta ƙarya. Yace to ga almajiran shaidan, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna, mawaƙa su ne abokanan shaidan, kuma su kuma halakakku taɓaɓɓu su suke bin su. Alghawuna ana nufin alkuffaru, dullalu al-ins wal jin. Duk wanda zai bi mawaƙi makiɗi hadakakke ne, taɓaɓɓe ne. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimuna, baka gani ba a cikin dukkan wani wadi, dukkan wani lagau, dukkan wani magana ta banza, haka mawaƙa suke faɗawa. Ma'ana mawaƙi in ya riƙe makirfon a bakinsa ba abin da bai faɗa ba, ai ihu, ai dariya, ya saba wa Allah, ya yi batsa, ya faɗi duk abin da zai faɗa. Fi kulli wadin yahimuna. Imam al-Hasan al-Basri ya ce wallahi laqad ra'ayna awdiyatahum allati yakhuduna fiha, wallahi mun ga ramukan da suke kutsawa din mawaka a zamanin mu, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari. Imam Qatada ya ce yau in banda mawaki ba, ai mawaki ne zai zo yamdahu qauman bi batilin batilin wa yadhummu qauman bi batilin, ya zo ya yabi wasu mutane, ya yabe su amma da barna da ƙarya, ya kuma soki wasu da kuma ƙarya. Sai waƙa, sai mawaƙi. Annahum fi kulli wadin yahimuna, kuma wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Haka suke. Mawaƙi akwai ƙarya, yanzu zai yi magana, ai ihu, ai dariya, amma ba abin da suke faɗa suke aikatawa ba, kamar yadda manzon Allah, kamar yadda Alƙur'ani ya ba da labari. Aka wanke annabi, aka yabe shi, wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya wa manzon Allah waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. In huwa illa dhikrun Wa qur'anun mubin, zikiri ne da alqur'ani mabayyani. Kaga wannan yana nuna mana hadarin mutanen da suka rungumi waƙa, mu'amala da waƙa. In za a yi aure, waƙa, kiɗa. In za a yi taro, waƙa, kiɗa. In za a yi wani abu, sai a kunna mutane kiɗa da waƙa. La ilaha illallah. Mutane sun mai da waƙa tafi ƙur'ani, kiɗa ya fi wa'azi. Wayoyin mutane a cike yake da kiɗa da waƙa. To kun ji abin da Allah ya faɗa: Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Malamai suka ce da kiɗa da waƙa ba sa haɗuwa a kunne ɗaya, a zuciya ɗaya. Da ƙur'ani da kiɗa da waƙa ba sa haɗuwa. Da haka duk wanda ya bautar da kansa da jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ya jefa kansa cikin musifa. Allah ya yi. Innahu laqur'anun karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. هل الله هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. Daga ƙarshe a wannan sura sai Allah ya rufe da mai arama.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allahu akbar. Wannan shine ƙarshen ƙarshen aya a cikin wannan sura mai albarka, suratu ash-shu'ara. Allah ya istisna'i, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. Duka wannan bayanai da aka yi, banda waɗanda suka yi imani, banda wanda suka yi aiki na ƙwarai. Da yawa daga cikin malamai suka ce wannan istisna'i ne mimma taqaddama, dangane da bayanan da suka gabata. Lalle wannan istisna'i ne cikakke, kuma yana nuna cewa mutanen ƙwarai Allah ya wanke su. To amma akwai ash-shu'ara'un da su ma banda su a ciki, shu'ara'ul ansar, irin su Hassan bin Sabit, wanda mawaka ne amma waƙa na musulunci, wanda wannan annabi ma ya karfafe su, annabi ya ce yayi. Abdullahi bin Rawaha, Hassan bin Sabit, duka waɗannan sun shiga cikin illal ladina amanu, kamar yadda malamai suke faɗa. Waɗanda suke masu imani ne da Allah, wa zakarullaha kasiran, masu ambaton Allah da yawan gaske ba da wasa ba, sun yi imani kuma suna zikiri. Malamai suka ce yana daga cikin lawazimul imani zikirullahi. In dai mutum ya imani da Allah, to za ga yana yawan zikiri, yana yawan ambaton Allah. Yan uwa musulmi ahlus sunna, an ce kada a yi zikiri na bid'a, kar a yi. To amma kuma fa ya kamata a rinka yin na sunna din. Mutum ya ce baya bid'a, baya wannan, baya wannan, amma kaga zikirin safe baya yi, bai ma san me ake faɗa da safe ba, na yamma baya yi. Ai mu sunna, ai mu ahlus sunna, mu ba ma zikirin bid'a, mu wannan babu shi a Qur'ani, ba mu shi a hadisi. Amma kuma wanda ya zo a Qur'ani da hadisin kuma baka yi, baka zikiri in zaka kwanta bacci, baka zikiri in zaka shiga gida, baka zikiri in zaka shiga kasuwa, baka zikiri idan zaka farka daga bacci, baka zikiri in zaka yi kaza. Abubuwa da yawa da yawa da ake zikiri baka yi. Amma ka zo kana tutiya, kana zagin wani, kana cewa yana yin ba daidai ba, to kai kuma daidai din baka yi. Da haka ko ambaci Allah. Annabi ya kwadaitar da mu mu ambaci Allah. Qur'ani mai ce ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ko ambaci Allah mai tarin yawa. Malamai suka ce wai me yasa aka kawo zikiri a nan gurin? An yi maganar waƙa da kiɗa kuma aka kawo zikiri don a nuna mana ga substitutes. Tun kar ka ji waƙa, ka yi zikiri. Sannan abu na biyu, duk mai jin kiɗa da waƙa to za ga baya zikiri. Kuma ku duba ku gani, Duk wanda kullum waƙa, kiɗa, waƙa, kiɗa, waya, kiɗa, waƙa, rediyon mota, kiɗa, waƙa, gida, kiɗa, waƙa, falo, kiɗa, waƙa, wallahi da wahala kaga ya buɗe Qur'ani ya dukufa yana karanta shi. Da wahala kaga ya zauna a masallaci yayi khushu'i yana ambaton Allah, saboda wannan kiɗan da waƙan ya lalata masa ƙwaƙwalwa. Mutum ya zo ya buɗe shago bai da aiki sai dai ta tura mutane kiɗa da waƙa, wallahi zaka ba da jawabi. An yi magana, ai sana'ar mu sai sana'ar mu, ka je ka ɗebo kanka wuta da bala'i. Ba kyau, ba kyau, ba kyau. Tura kiɗa ba kyau, tura fim ba kyau, tura waƙa ba kyau. Waƙe-waƙen Hausa da na Larabci da na Indiyoyi da na waye, duk wani kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ake yi, tallata wa shaidan hajarsa ce, haramun alaikum. Da haka a ji tsoron Allah, kuma ba ruwan Allah da wai sana'a ka ne, wai neman kuɗi kake da shi. Ka je ka tura musu wa'azi da karatun Qur'ani, in baka ba ka je ka kasa yalo da gauta da tattasai da tumatur, shi yafi maka alkhairi da ka je ka yi wannan sana'a din. Wa zakarullaha kasira, sun ambaci Allah da yawa. Kuma Allah ya ce sun nemi a taimaka musu bayan an zalunce su. Wantasaru min ba'di ma zulimu. Ibn Abbas ya ce yarudduna alal kuffari alladhina kanu yahjuna bihi almu'minin, suna mayar da martani ga kafirai da suke hija'i ga muminai, kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah cewa Hassan bin Sabit, uhjuhum, mai da musu martani, kai musu hija, wa Jibrilu ma'ak, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Kabu ibn Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, yau gashi mu muna waƙa, kuma ga abin da Allah ya saukar akan mawaƙa. Manzo Allah ya ce innal mu'mina yujahidu bi sayfihi wa lisanihi. Kai Kabu, ba irin ku ake nufi ba, ba mawaƙan da suke annabi yana taimakon su ba, a ba irin wannan waƙar ba. Ai mumini yana yin jihadi da takwabinsa, yana yin jihadi da harshensa. Muna so mu samu mawaƙa na musulunci wanda za su yi waƙe su mayar da martani idan an taɓa addini ko an ɓata wani, su mayar da waƙa. Wannan ba laifi ba ne. Ba kiɗa, ba batsa, ba mata, ba zambo, ba cin mutunci. Yace wallazi nafsi biyadihi laka annama tarmunahum bihi nad'an nabli. Wallahi waƙar da kuke musu kuna maida musu martani kamar kuna harba musu kibiyoyi ne. Haka yi rantsuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Da sannu waɗanda suka yi zalunci za su sani cewa wani majuya ne za su juya, ina za su koma, kamar yadda Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum. Ranar kiyama ita ce ranar da azzalimai uzurinsu bai zai musu amfani ba. Ya zo a hadisi sahihi, iyyakum wadh-zulma, ku nisanci zalunci ya ku azzalimai masu cutar mutane, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Da haka a nan abin da ake nufi kafiran Makka waɗanda suke faɗa da manzon Allah, alladhina zalamu min al-mushrikin kenan. Kuma malamai suka ce ba ma su kaɗai ba, aya ta shafi duk wani azzalimi. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ranar kiyama za su gane ina ne makomarsu, ina ne makwancinsu. Ku yi haƙuri, na yi ta sauri ne don in kammala tafsirin wannan sura, Suratul Shu'ara'i, saboda yanayi na rayuwa. Ina fatan yau mun zo ƙarshen wannan Suratul Shu'ara'i. Abinda na faɗa na daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure, Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, baɗi kuma za mu tashi a Suratul Namli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.